Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 22 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar da ya yi har ta yi bacci bata ji shigowar Aliyu ba, washe gari Asabar ma bata ji fitarsa ba, hakan ya sa ta gane bai kwana a gidan ba kenan. Ƙarfe 5:30 Zainab ta kawo mata abincin dare, tuwon shinkafa ne da miyar ganye sai farfesun kifi. Intisar ta taɓa baki ta ce, to yanzu ni ca ne ma inna ina cin kifi. Zainab ta ce samun waje ba laifinki ba ne, kuma ni da kaina zan zuga inna na ce tunda kin yi sati kawai ki fara girki. Intisar ta yi dariya ta ce ke kin isa ki shiga tsakanina da innata, ai sai kullum za ta dinga kawo min girki kenan har sai na yi shekara. Zainab ta ce gaskiya ne matar yayanmu. Sannan ta haɗa mata wani tsimi da inna ta bata ta kawo mata ta ce gashi na inna ta ce ki sha wannan. Intisar ta yatsa ne fuska ta ce na me? Zainab ta ce yana sa mutum ya yi fresh ya yi kyau. Ganin yadda Zainab ta yi serious kuma ta ga har da madara ta zuba ciki ya sa Intisar ta yarda ta jawo ta fara sha. Zainab ta ɗan yi murmushin Intisar wuya ce, sannan ta ba ta turarurrukan da inna ta ba ta ta kawo mata kusan kala uku ta yi mata sallama ta yi gaba abinta. Ƙarfe 8 Intisar ta gama kallon tashar ta ta MBC Bollywood, ta kashe kayan kallon sannan ta kwashi kwanukan da ta ci abinci ta kicin da su za ta wanke. Ta gama wanke wanke-wanken tana ɗan goge-gogen kicin da ruwa ta ji shigowar motar Aliyu. Gaban ta yi mugun faɗuwa ta kife kwanukan da ta wanke da sauri har tana zubar da ruwa a kicin ɗin don har wani ɓari jikinta yake don tsoro. Ta kashe famfon ta fito ta rufe ƙofar kicin ɗin ta haye sama da gudunta ta shige ɗaki. To me ya kawo shi da wuri yau, don ta san ba lokacin dawowarsa ba ne yanzu. Tana ji ya buɗe ɗakinsa ya shiga, ta kashe wutan ɗakinta sannan ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ta fara shafe-shafenta gaban madubi. Ta ɗauki turaren da Zainab ta kawo mata ta shafa, ƙamshin turaren ya yi mugun tafiya da imaninta, dama ga ta gwanar son ƙamshi. Ta lumshe idonta ta buɗe cike da jin daɗi ta tsira ma kanta ido a madubi tana kallonta. Ta yi murmushinta mai kyau sannan ta miƙe ta ɗauki wani kayan barci ta pink colour mai hannun singlet ta yi tsayin iya cinyarta sai wando da shi ma da kaɗan ya wuce cinyarta ta saka. Tana ji Ali ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fito ya sauka downstairs, ta san kofi ƙila zai je ya haɗawa a kicin. Shi kuwa yana shiga kicin santsin ruwan da ta zubar kan tiles ya kusa kwashe shi ƙasa ya ce subhanallah. Ya still wajen baki buɗe yana ƙare ma kicin ɗin kallo, ransa ya mugun ɓacewa ya juya a fusace ya bar kicin ɗin ya yi sama kamar wani zaki ya hanyar ɗakinta. Yana hawa sama ya hanyar ɗakin ta a fusace ya sa ƙafa ya buga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Tunda aka kawo ta gidan ranar ce rana ta farko da Ali ya shigo ɗakinta. Tana zaune gaban madubi tana ƙoƙarin saka gashinta cikin net. Sannan ta kwanta ta miƙe a razane ta yi waje da ido tare da dafa ƙirji. Muryar tana rawa ta ce na shiga uku yaya Aliyu. Bai ko damu da halin da ta shiga baya kusa da ita yana wuce cikin tsawa ya ce don uwarki ƙarya niki. Ƙarya kike yi a gidan nan nawa, duk da na fita harkarki da na yi da za ki zubar min da ruwa a kicin ki gaba. Jikinta ya ɗau ɓari tana kallon shi daga shi sai tirikwata ko singlet babu ta fasa ihu ta yi kan gado ta ruɗe ta koma ta ɗaya side ɗin har tana faɗuwa cikin kuka ta dinga cewa wanke-wanke na yi yaya Aliyu ka yi haƙuri don Allah. Ko sauraron ta bai ba ya zaga yana ƙoƙarin cita. Tana ganin haka ta sake fasa wani ihun na shiga uku zai kashe ni. Ya Ali dan darajar iyayenka kar ka dake ni. Wallahi ba zan sake ba. Idan akwai abin da ya fahimta game da Intisar bai wuce na rashin son a taɓa lafiyarta ba.
Tana da tsoron duka sosai tun tana ƙaramarta. Ganin babu inda za ta fita gudu ne ya sa ta dinga tsalle tana ihu har ya doke kar ya doke ta don Allah. Hakan ya daɗa tunzura shi sosai ya ƙarasa gaban ta ya binciko ta da ƙarfi. Fuskar nan tashi babu alamar rahama, ya take mata ƙafa da ta sa da tasa ƙafar. Wani razanannen ihu ta saki tare da ƙanƙame shi ta saka kanta kan yalwataccen ƙirjin shi. Jikinta na rawa. Kai haƙuri yaya Aliyu, na ce maka ba zan sake shiga maka kicin ba daga yau. Cak ya tsaya ya ji wani iri tun daga kansa har yatsan ƙafar shi. Mutsu-mutsu ta dinga yi a ƙirjin nashi tana kuka haɗe da roƙon kar ya dake ta don Allah. Jiya ƙafarsa ta kasa ɗaukarsa ya shiga tura ta daga jikin shi, amma sai daɗa ƙanƙame shi take da ƙarfi. Jikinsa duk ya mace. Cikin muryar da ba tashi ba ya samu kansa da ce mata, "Cika ni." Cikin kuka ta ce, "A wallahi duka na za ka yi, kai min rai yaya Aliyu, ba zan sake shiga maka kicin ba." Numfashinsa ya dinga fita da ƙyar, sannan ga wani mayen ƙamshi da ke neman zautar da shi. Ba gashinta ba, ba jikinta ba, bai san lokacin da ya saka fuskar shi cikin gashin nata ba, shi ma ya kankame ta da ƙarfi har sai da ta yi ‘yar ƙara. To fa, nan Aliyu ya shiga sumbatar ta ta ko'ina kamar zai cinye ta. A tsorace ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta ganin hakan tana cewa, "Me haka yaya Aliyu, na shiga uku, don Allah ka bari." Cikin kuka sosai kuma a gigice take masa magiya. Maimakon Aliyu ya sake ta, ta ga sai gaba abin nasa yake daɗa yi. Kokawa ta shiga yi da shi da ƙarfinta tana cewa, "Wallahi zan cije ka idan baka sake ni ba, wayyo momina, na shiga uku, ka rufa min asiri yaya Aliyu, zan maka ihu." Bata ankara ba ta ji su zube a kan gado, duk ya gama fita hayyacinta. Duka ta shiga kai masa da cizo da sauran ƙarfinta don duk jikinta ya mace ita ma. Wani gigitaccen mari ya kai mata da danne ta da ƙarfi sannan ya soma raba ta da kayan jikinta. Ganin da gaske yake ya sa ta dinga ihu tana kiran duk sunan da ya zo bakinta tana kokawa da shi, amma duk a banza don ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Wannan dare kam Intisar ba za ta taɓa mance shi a rayuwarta ba, don kace-kace Aliyu ya mata tana ji tana gani. Tun daga kan gado har suka sako ƙasa, ta yi ihun ta yi ihun har ta kai ga muryarta ya daina fita ta yi kuka. Ta yi kuka har dai ta gaji da kukan, ta yi roƙon har ta rasa wani iri kuma za ta yi. Aliyu bai bar ta ba sai da ya ga ta daina motsi, ya jima gefenta a kwance sannan ya miƙe da ƙyar don shi ma ta ba shi wahala sosai. Wajen ƙarfe 2 ya bar ɗakin ba tare da ya bi ta kanta ba, duk da ya san suma ta yi. Yana komawa ɗakinsa ya shige bathroom ya yi wanka, duk jikinsa ba ƙwari, sannan ya kwanta ya ja bargo duk da ya san ba barcin zai yi ba. Sanyin tayar haɗe da na AC sannan da sanyin ruwan da aka tsula a daren ranar suka taru suka farfaɗo da Intisar. Ta yi ƙoƙarin jawo rigarta ta rufe jikinta amma ta kasa daga ɗaga hannunta. Ba ta sake yunƙurin yin komai ba sai hawaye mai zafi da ya dinga saukowa bisa kuncinta. Aliyu ya cuce ta, ya wulaƙanta ta, ya yi mata fyaɗe. Wayyo Allahnta, kuka ta dinga yi sosai da dasasshiyar muryarta ko fita baya yi saboda ita sanyin da ta kwana tana ji aka yi sallar asuba amma ta kasa ko da motsi daga inda take. Duk jikinta ya yi tsami sosai sannan ya mata nauyi. Ta ƙara yunƙurin tashi amma ta kasa, ga wani ruwan sanyi da take yi. Kuka sosai ta saki tana kiran Allah a zuciyarta. Ƙofar ɗakinta ta ji an tura a hankali, gabanta ya mugun faɗuwa. Ya ƙaraso kusa da ita ya durƙusa. Karkarwa ta shiga cikin dasasshiyar muryarta take roƙonsa, "Ka rufa min asiri yaya Aliyu, kashe ni za ka yi, don Allah don Annabi." Ganin ya ɗago ta ne ya sa ta kwala ihu a tsorace har sai da muryarta ta fito don azaba. Ɗaukar ta ya ɗaura ta kan gado haɗe da rufe mata bakin cikin sanyi.
Cikin sanyin murya, "Babu abin da zan miki, amma kar ki sake min ihu." Kai kaɗai ta gyaɗa mishi, jikinta na rawa tana hawaye. Ya miƙe ya shiga bathroom ya samu ruwa a hita ya haɗa mata ruwan zafi. Ya saka Dettol sosai a ciki ya maida wani ruwan hita sannan ya fito. Tana nan sanda yanda ya bar ta, kukan kam yinsa take kamar ranta zai fita. Ɗaukan ta ya shiga bathroom ɗin da ita ya saka ta cikin ruwan. Ta fasa masa ihun, "Wayyo na shiga. Wallahi da akwai zafi sosai yaya." Cikin kuka take masa magana sakamakon wani azababben raɗaɗi da ta ji bayan ya saka ta cikin ruwan. Ya riƙe ta ganin tana neman tashi ya ce, Zai daina maki zafin, rufe idonki." Ba shiri ta kulle idonta tana kuka, ruwan ya dinga ratsa ta ya ɗaura kanta bisa kafaɗar shi sai da ya tabbatar ta gasu sosai kukan ta yi shahar ta gode wa Allah don ita tun da take bata taɓa wahala haka ba. Ya ɗauko toothpaste da toothbrush ya taimaka mata ta wanke baki, da kansa ya wanke ta sannan ya taimaka mata ta yi wankan tsarki ya nannaɗe ta a towel ya fito da ita. Jikinta ya ɗau zafi matuƙa ya kwantar da ita bayan ya cire zanin gadon ya sa bargo ya lulluɓe ta ganin yadda take rawar sanyi. Sai da ya fara mopping ɗin ƙasan tile ɗin ɗakin sannan ya dawo gefenta yana kallon ta ya ga bacci take. Hakan ya sa ya ɗauki makullin motarsa ya fita ya siyo magani da allurori don bai da komai a gidan. Bayan kamar minti 20 ya shigo gidan sai da ya fara shiga kicin ya haɗo mata tea sannan ya hau sama ya shiga ɗakin wajen ƙarfe 7:30 ya ɗago ta ya ce, "Tashi ki sha tea Fatima." Da ƙyar take numfashi jikinta kamar wuta ya shiga lallaɓa ta ta sha tea ta ƙi, ita kam kukan baƙin ciki kawai take yi. Ya yi lallashin amma a banza hakan ya sa ya rungume ta yana cewa, "Ba na son kukan nan Fatima." Lamo ta a jikinsa tana ajiyar zuciya cike da tsanarsa. Ƙofar ɗakin da aka murɗa ya sa ya ɗago da sauri. Ita kuwa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga rungumar da ya mata don ta san Zainab ce. Da sallamarta ta shigo ɗakin tana cewa, "Wallahi yarinyar nan kina ma yayana abin da kika ga dama a nan gidan. Ƙamshin Dettol har waje don ba ke kika siya ba ko?" Tiris ta yi a bakin ƙofar ganin yayan nata rungume da Intisar. Zainab ta juya ta bar za ta bar ɗakin Ali ya kira ta da sauri. Ta juyo ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Lafiya lau, daga ina haka?" Ta ce, "Dama inna ce ta ce na kawo ma Intisar abincin break." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Shigo ciki." Ta ƙaraso cikin ɗakin kanta a ƙasa ta durƙushe gabansu. Ta ajiye basket da flask ɗin da ke hannunta. Ya ce, "Mina?" Ta ce, "Kunu ne da wainar shinkafa da miyar taushe sai dambu da ƙosai." Ya murmushin da bai shirya ba ya ce, "Ya yi kyau. Je ɗauko filet ki ɗibar mata wainar." Ta ce to sannan ta miƙe har ɗakin. Ta bar ɗakin. Ya ɗago Intisar yana kallon ta ya ce, "Me za ki ci Fatima?" Ta kau da kanta da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa duk da yadda take jin jikinta kamar ba nata ba. Ya riƙo ta ya ce, "Ina za ki?" Ta ƙwace hannunta sannan ta miƙe tsaye lokaci guda ta fasa ihu tare da durƙushewa ƙasa sakamakon wani azababben zafi da ta ji a ƙasanta ta kife kanta a kan tiles. Ya durƙusa gabanta ya ɗago ta ya ce, "Menene?" Bata ce mai komai ba sai hawayen da ke zuba a idonta. Ya ɗago ta ya maido kan gadon. Zainab ta shiga yin abin da ya ce mata sannan ta ce za ta tafi. Ya ce, "Okay, gyara mata bedroom sai ki wanke bathroom ɗin tukunna." Ta ce masa to. Ya miƙe tsaye ya ɗauki Intisar ɗin kamar wata bebi ya fita da ita daga ɗakin. Ya kai ta nasa bedroom ɗin ya zaunar da ita kan gado da ƙyar ya lallaɓa ta ta ɗan ci abinci da kunun sannan ya ba ta magani ya mata allura shi ma da ƙyar. Babu abin da take yi sai aikin kuka. Ya kwantar da ita tare da lulluɓe ta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Yana kwance kan kujera yana danna wayarsa. Zainab ta yi sallama ya ce ta shigo. Ta shigo ta ce, "Yaya dama na gama ne zan tafi." Ya ce mata okay sannan ya ba ta 1,000 ta yi kuɗin mota. Ta amsa tare da godiya ta fita.
Lallai za a yi ruwan sama da ƙanƙara yau, wai ya Ali ne har da ba ta kuɗi ta hau mota. Ta yi dariya sosai bayan ta fita, lallai Intisar ta gama mata da yaya jiya. Yinin ranar Aliyu bai fita ba, yana gefen Intisar. Duk wani motsi da za ta yi a kan idon shi, duk da zazzaɓin ya bar jikinta amma ta kasa sukuni don sai juye-juye take, ya san ciwo ne ke cinta. Ƙarfe 5 da wani abu ya fita siyo mata chips.
To yanzu
ganin ta ƙi cin duk abincin da Zainab ta kawo mata.
Sai yan uwa, nan za mu dakata.
Koya aka yi ya san Intisar na son chips? Ohoma Haidar. Ohoma Haidar yana fita kuwa Zainab ta shigo gidan da abincin dare, ta kasa shiga ɗakunan ganin level ya canja a gidan, hakan ya sa ta dinga rabka sallama amma shiru. Ta sauka ƙasa ta sami mai gadi ta tambaye shi ko mutanen gidan na ciki, ya ce oga dai ya fita ɗazun nan. Ta koma cikin gidan ta hanyar ɗakin Intisar, ta buɗe a hankali, bata ga kowa a ciki ba, hakan ya sa ta hanyar ɗakin yayan nata. Zaune ta ga Intisar kan gado ta kife kanta bisa gwiwoyinta, ta ƙarasa ɗakin ta zauna gefen gadon tana kallon ta. A hankali Intisar ta ɗago kai tana kallon Zainab ɗin da idonta da ya gama rinewa, alamar ta ci kuka. Zainab ta girgiza mata kai ganin kukan take son fashewa, ta kuma rungume ta. Ta kwa fashe da kukan sosai cikin shashsheka ta ce, "Zainab, ya Ali mugu ne, ya cuce ni." Da sauri Zainab ta rufe mata baki ta ce, "Ya isa haka, wannan sirrinki ne tsakaninki da mijinki." Kuka sosai Intisar ta dinga yi. Zainab na lallashinta suka ji an buɗe ƙofar. Aliyu ne shigo ɗakin. Nan ya daka ma Zainab tsawa ya ce, "Uban me ya kawo ki nan kuma?" Ta miƙe tsaye da sauri ya daka mata tsawa, "Ba da ke nake ba." Ta turo baki ta ce, "Abincin dare na kawo muku." Ya nuna mata ƙofa, "Zo ki fita." Ta hanyar ƙofar ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Inna ta ce ta fara girki daga gobe." Ya ce ta ji. Sannan Zainab ta fice. Cikin kwanaki biyun nan Intisar ta samu kula a wajen Aliyu sosai, don yanzu kam jikinta ya yi sauƙi sosai, kuma duk wannan abin da yake mata baya bari su haɗa ido, ita kuma ɗari-ɗari take da shi don ba ta yarda Aliyun da ta sani ba ne wannan. Wani mugun tsanarsa da take ji a zuciyarta, sai dai kuma lokacin ba ta iya takawa. Yayi yayi ta bari ya duba ta amma ƙememe ta ƙi. Hakan ya sa ya kirawo wata Dr. Maryam wacce suka yi karatu tare ta zo duba ta. Ya fita ya bar musu ɗakin, ita ma dai da ƙyar Intisar ta yarda ta duba ta. Bayan kamar minti 30 ta fito tana ma Aliyun wani irin kallo. Ya murmushi ya ce, "Ya aka yi, dokta?" Ta girgiza kai ta ce, "Amma wallahi ka ban mamaki dokta, kai da kanka, kai da za ku dinga ba wasu shawarwari shi ne." Ya yi dariya ya katse ta da sauri, "Gaskiya ne Maryam, amma ki gaya min gaskiya don Allah, lamarin ya ta'azzara ne." Ta kalla mishi a rara ta ce, "Wannan kuma ya rage naka. Idan na fita yanzu zan turo mai aiki na da magunguna da allurai kuma sai ka mata, sannan ka dinga sa ta tana shiga ruwan zafi da Dettol sosai. Zan dawo." Ya ce, "Okay, bill ɗina fa?" Dakta ta rare shi ta ce, "Ai ba kai na yi wa ba, ƙanwata ne ma, zan leƙo ta zuwa jibi." Ya dariya ya ce, "To na gode Maryam." Ta fashi ta taɓa baki kawai ta ce, "Mugu kawai," sannan ta fice. Sun yi soyayya sosai da Maryam suna makaranta, kuma lokaci ɗaya ya guje ta duk da irin son da take mishi, shi kuma yana da dalilinsa na yin haka. Ya yi sama ya shiga bedroom ɗin shi, ya zauna gefenta yana kallon ta tana kwance idonta a lumshe don ba bacci take ba, shi ma kuma ya san ba baccin take ba. Cikin kwanaki ukun da Intisar ta yi a ɗakin Ali ta samu kulawa sosai daga gare shi, don komai shi yake taimaka mata ta yi, har ta abinci shi da kansa yake bata, duk da tana yi tana ɗan noƙe masa. Kullum da yamma sai Dr. Maryam ta zo duba ta har dare. Ta warware sosai, tana iya yin komai da kanta. Yana ganin ta warke kuwa ya fita harkar ta, ya daina tarairayarta, sannan ya ƙi barinta ta bar ɗakin nashi. Tsakaninta da shi sai dai ya siyo mata abinci ya ajiye mata rabonta, in ta so ta ci, idan ba ta so ba ta bar shi, ko kaɗan hakan baya damunta.
Ita dai awa 24 tana kallo abinta a ɗakin, shi kuma yana kan laptop ɗin shi. Ta rasa dalilin da ya hana shi zuwa aikin. Ta tattara inata inata ta koma ɗakinta kafin ya dawo. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.